Rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba daga lokaci zuwa lokaci a lokacin wato kenan ijtima'ul am, malam yakan albarkaci rufewan ijtima, wato idan aka zo ƙarshen ijtima yakan ziyarce mu domin ya albarkaci wannan taro namu, kuma ya kasance ya ba mu wa'yansu 'yan nasihohi, kuma har wala yau da ya kasance 'yan uwa waɗanda suka zo daga sassa daban-daban na wannan al'umma sun samu daman ganin malam kuma sun ji waɗansu kalmomi daga gare shi, domin ya zama da kenan cewa sun samu guzuri wanda za su koma gida da shi. To alhamdulillah, wannan karon ma mun samu daman cewa kenan malam ya ziyarce mu domin ya ba mu waɗansu 'yan nasihohi waɗanda za su zama guzuri wanda za mu koma gidajenmu da su. Saboda haka, ba tare da wani ɓata lokaci ba, insha Allah zan miƙa abin magana zuwa ga malam domin mu ji nasihohin da zai mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To kamar yadda shi Malam Muhammad Turi ya kaddamar da ni cewa ya dama kamar akwai nasihohi haka da ya kamata dan babbayar, kuma daga lokaci zuwa lokaci haka akan babba da su, musamman ma idan waɗansu abubuwa suka ɗan tattaso haka, yakan zama an amfani da wannan dama wajen kwakwafa su. To wannan karon akwai wani al'amari da ya ɗan faru, ko kuma ce yake faruwa tun daga wa'yan lokaci ya zuwa yanzu, wadda ya kamata ya zama mun daɗa ma juna tambihi a kansa. A wani lokaci na san na taɓa magana wadda ya kama da wannan a Kano akan yadda su makiya wannan al'amari, wato yakan zama na suna iyan ƙoƙarinsu ne ya zama sun ga sun ci galaba ta hanyar kutsawa a kankanin sahun 'yan uwa, domin kuwa fitowa gaba da gaba yakan zama na a koda lokaci yakan zama su ne suka yi rashin nasara, har ma sukan ga cewa in suka fito gaba da gaba suna tallata cewa su suna faɗa da harkar ne a sarari. Sa'ilin nan kuma wannan yana sanyawa su sauran mutane idan suka ga wannan fito na fito tsakanin su mahukumta ƙasa da harka ɗin, sai ya zama na su kuma sai su ga cewa sun fi goyon bayan harka ɗin. To saboda haka sun fi son su yi abin su ba tare da wani ya san suna yi ba, alhali dai suna yi. To babu shakka sun taɓa yin ƙoƙarin su a wajen su ga cewa su dai wannan al'amari da suke ganin yana ɗagowa sun ga daidai, sun ga bayansa ta ciki da ta waje. To amma ga dukkan alamu ta cikin ba su yin nasara, saboda kutsawa ciki ɗin ya gagare su. Domin misali in za su turo agent ne, to mu irin tsarinmu ya bambanta da yadda su wa'annan agent ɗin suke iya fahimta, saboda su agent suna da sauƙin su kurɗa a cikin tsari wanda ya dace da fahimtansu. Kamar in misali in ana yin ƙungiya ne haka, a taro a riƙa ɗaga hannu a ce kaifa ne ce ga wannan kuma fa ya ce kaza, sannan a ce to a ɗaga hannu su suka goyi bayan kaza, kuma a ce to yanzu a zaɓi sakataren watsa labaru, to sai kuma wannan ya ɗaga hannu, wannan fa ya ce na goyi baya, shikenan sai a yi wannan shikenan. To sun yi wannan wajen kukkutsawa yan irin ƙungiyoyi wanda sukan tura ainihin ma'aikatansu, a sami ma'aikaci ya ta surutu, ya ta surutu, wai shi ainihin da gaske ke yi.
Ainihin ɗan ƙungiya ne sosai mai ikhlasi. To kuma idan aka zo zaɓen ma'aji, to dama yakan ba da gudunmawa mai yawa haka, kamar ko da za a je wasu 'yan taruka ne, sai ka ga fito da kuɗi ma kuɗi ya ba da gudunmawa. To dama ba tare da sanin cewa shi ana ba shi kuɗin ne ya kawo ba, yana ma hukuma ne aiki. To nan da aka zo za a zaɓi ma'aji, kawai sai a ce Alhaji wani, sai ga saura kawai sai kila ma tafi za su yi sun goyi ba, shi kenan sai ya zama shi ma'ajin ƙungiya, alhali kuma akwai wanda yake ma aiki. To in suka kurɗo tsakanin yan uwa sai gagara musu shiga, saboda su a nan yadda yan uwa suke ana zama ne tare da mutum yau da kullum, a san shi, a ga irin kamun luddayinsa, kuma yana ɗaukan matsayi ne ba bisa naɗi ba, ba ana zuwa da mutum ne a wannan harka a ce an naɗa shi abu kaza ba. A'a, mutum yana ɗaukan matsayi ne a zukatan mutane. Su mutane kawai sai su ga suna ganin darajarsu, suna girmama shi bisa abin da suka gani na alamomin addini tare da shi. To shi wannan yana da wuya ga ainihin agent ya zo ya iya, tun da shi ba addini ne yake zuciyarsa ba, ya zo ya dan kama da addini, ya dinga kama da addini, ya dinga kama da addini, har ma mutane su ce kai wannan akwai shi da addini. Don da ka kai ga dan ƙoƙarin kai dan kama da addini, wata rana sai ya dan nuna kansa. To sai ya zama kurdawa ɗin nan, so kurdawa ɗin nan yayi musu wuya. Mun san akwai lokacin da suka yi yunkurin haka nan, ganin cewa abin nan galiba yan uwa idan aka haɗu, ko da irin yan uwa ko birni ko ƙauye, sai ka samu akwai wani ɗan uwa da ke musu ta'alimomi. To sai zamana shi wanda yake ta'alimi ɗin nan so da yawa yana da ɗan karatu haka na addini. To sai suka ga cewa inda za su sami masu karatun addini, musamman ma dai wanda yake ainihin kila ma yake jin Arabiya sosai, zai magana da Larabci ya burge sauran yan uwa, to kila za su zama irin waɗannan abin masu ba da ta'alimomi din. To har ma suka shishirya suka tura mutane kwasa-kwasai ƙasashen waje, wasu aka tura su Misra da sauransu, da fatan cewa su in sun zo sai su kukkurɗa su ma sai su zama amirori na da'irori. Daga nan kuma kaga shikenan buƙata ta biya, kawai sai ya zama duka suna ganin cewa shikenan in sun sami amirai kaga sun sami jama'a. Wata magana da nake gama wasu ko yau da safe ne kuma ko jiya nake cewa abin da kan faru shine irin wannan su sukan ɗauka in sun sami mutum har wala yau sun sami jama'ansa. In yana tare da jama'an, suka ga mutum yana da jama'a, in suka same shi sai suka sun sami jama'ansa. To haka yake a wa'yansu sassa ɗin, kamar a wajen abin nan siyasa. Na ma ji jiya a rediyo ana faɗin cewa a wajen abin da suke ce ma ƙuri'a, ban san dai ko ya ci wani irin layuka ɗin da marasa aikin yi kan je su wani bayan wasu bayan mikiya, wasu bayan doki. To layin ma ashe wasu kan je su ɗan makala ganye a jikinsu haka, wai ganyen alaman cewa su na sayarwa ne. To wai sai in masu ce sai su so yaya, sai ce mutum 100 ne ke ba dama, sai kana da mutane zaka makala ganye mutum 100 nawa ka siya. In kai mikiya ne, in baka biya kuɗi mai ba sai sayar ma doki. To wato ma'ana kenan in dai ka siye shi, shi wannan da ya sa ganye din rama ka san a nan ana haja akan sa mata ganye kamar mota haka, sai a sa ganye ta sayarwa kenan. To wai shine su ma sukan sa ganye shi ma na sayarwa ne. To kuma a sarari ake cinikin, a ce kaza, a ce albarka, in baka in kai mikiya ba ka so doki ya siya, in kuma doki ne zai na ta yin kawai sai su ce to a sayar ma mikiya. To haka nan dai sai ya zama ainihin in ko ɗaya daga cikin wayannan dabbobin, ko wannan dabban ko wannan tsuntsuwan, in suka ɗaya ya siya shikenan sai ya sa mutanensa a layi kawai shikenan. To wato wannan ya nuna kenan su a bisa tunanin su dama haka nan suka saba. Kuma yana aiki a irin wannan cewa idan ka sami mutumin da ke da jama'a, ka sami jama'a, ko da bai ayyana musu cewa a sarari kai shi abin shi yana tare da kai ba, in dai yana nan yana bi maka. Don haka sukan ƙoƙarin a kowane lokaci ga sun sami malamai, sun sami duk wanda suka gan shi da yana da tasiri akan jama'a, sukan ƙoƙari su same shi. To amma a addini yakan zama ya bambanta. Addini yakan zama ya bambanta. Misalin wanda sukan samu a fuskar cikin addini ya kama da wani misali da taɓa jin an ce Ayatollah Sayyid Shirazi yana cewa dangane da misalin da yake bayarwa da su wa'annan azzaluman mahukumta da kuma malamai, tamkar wato wai mai fatsa ne.
Kasan mai fatsa yadda yakan yi, yakan je kama kifi ya sa mashi dan wani ko tana haka ko wani dai nama mai dan taushi taushi ya saka masa a cikin ruwa. To idan shi kifin ya kama sai fisgo, shi ke ba da misalin. To misalin kifin shine kamar misalin malam, to ruwan ko kamar jama'an da ke tare da shi kenan. To jama'an nan kamar su suke ba shi kariya. To shi kuwa mai kamun kifi in ya saka fatsadinsa, idan kifi ya kama mai zai masa, zai dan tura masa ne ma don ya shiga makogoro sosai. Amma in ya shiga sosai tabbatar ya riki kifin, mai zai ciro shi daga ruwa din, kaga ya raba shi da abin da ke kare shi kenan. To haka nan yakan faru. Babu shakka sun yi fatsa a cikin wannan harka, amma abin da ya faru shine duk lokacin da suka jawo wani sai ka kawai fiyam sun fita da shi ne, sai su bar jama'a, sai harka ta tafi, ta ci gaba da tafiya yadda take. To sai abin kuma sai su ce yatsa, ai su sun ɗauka tun da yake shi wannan abin nan jama'a na tare, sun ɗauka in suka sa makalatun suka dan fisgo suna tsammanin duk da wayannan ne za su kwaso, ashe shi kawai suka zaro. To sai a ba su da cizon yatsa cewa to yanzu ya za su yi duk su zaro mutanen nan ne. Sai kuma su sake fatsa, kuma ƙarshe da ƙyar ma su sami ƙwara ɗaya su sake fisgowa. To har ma su da kansu sun fahimci cewa a bisa gaskiya suna ɓata lokacinsu ne, domin kamar yau da wannan mina ji ma misali ne daga cikin ɗaya daga cikin manyan manyan su ke faɗi, ba ni da shi ne na dai ji majiyan da ba ya tsammanin na ji suna ba da misalin cewa kamar wai abin nan kafan keke ne yana da wayoyi. To wai wani lokaci in wayoyi kamar guda biyu ko uku suka tsinke, wai keke na iya tafiya. To sun ga harkan tana da gudana duk da sun iya ɗan finciko ɗan wasu haka, amma kuma dai duk da haka wai na ya miƙe wata kuma wai in keke saba tafiya ba tare da wayoyin nan guda uku ko biyu ba, to ainihin shi kenan sai ya zama ya kwakwafa kansa yadda yake ma shi yanzu baya ma bukatan ƙarin guda biyu ko uku ɗin. To saboda sai suna tunanin cewa to lalle wannan ya nuna kenan suna ɓata lokacinsu ne in suka ɗauka wai suna rusa harkan nan ne ta wannan hanyar ɗauke ɗaya. To ko wannan ne yakan sa wani lokaci sai su kamar su abin nan ba gaba da gaba zai za su fito ba, sai wata rana kuma sai su fito gaba da gaba ɗin. Sai kuma sun fito gaba da gaba sai su ga kuma ai sun yi kuskure, sun daɗa tambatsa, sai su sake koma su ce bari kuma sake kutsa, in sun kutsa haka nan dai, amma ba su bari. Maimakon kawai su ce to wannan al'amarin ya ƙyale shi, ina in muka lura mutanen ba bari za su yi ba, tun da yake ma dai muna da kyakkyawan misali a tarihi yadda ainihin ba su cire rai cewa za su rusa harka wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da ba, har sai bayan da aka kai wani lokaci wanda Allah ta'ala da kansa ya saukar da aya yana cewa al-yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum. Ran daga nan wato ya riga sun Allah ya san sun riga sun cire ƙauna, kuma yanzu sun tabbatar cewa addini ya riga ya kafu, ba kuma yadda za a yi ko zagon ƙasa ko faɗa da shi ya zama wato kenan sun iya rusa shi, yanzu sun yarda shi ya riga ya kafu. To amma wannan ba yana nufin sun yarda da ya kafu ɗin nan kuma wai za su sun ci gaba da ƙyale shi ne ba. A'a, duk da haka sai da suka ci gaba da tsammanin cewa wata rana dai ma al'amarin nasa ma wani rigima yana iya zuwa ma ya wargaza shi ma dai duk a huta. Don za mu iya ganin wannan ko a yaƙin Hunain akwai wansu da suka je da ɗan kibiyoyinsu na rantsan kibau wanda suke a jahiliya, suka baza haka suka ɗauko kibiya suka ce ba za a kai ko ina ba. Wato sun bayan an ci Maka ne fa, amma kuma ta suna tsammanin dai da yake sun ga lokacin Hawazinawa na kai hari ga sahabbai kuma na zuba a guje, suka ce hab, wani ya ne ce sihirin kuma yau fa ya ɓaci, sihiri ya lalace. Wani ce aina abin ba zai kai ko ina ba. Wato kenan ko a wani lokacin suna sa rai wato kenan zai wargaje. To kuma za mu ga cewa ko bayan kafuwan addini duk da haka dai ba rasa samun waɗanda suna nan duk da ganin cewa ya kafa daram yana da ƙarfi, shi ke da ƙarfi a bayan ƙasa, aka suna nan suna ta zagon ƙasa su ga cewa dai ta wani hanya dai sun dai samu dai sun dai ko su kada shi ko su raunana shi. Tare da haka nan ne aka saba ake tafiya. Wato yana faɗin wannan ne duk mun san cewa su mutanen nan ba bari za su yi ba. Akwai lokacin da aka taɓa ba su shawaran cewa kun ga kama kamin nan da kuke mai uwa, to tambatsa su yake, ƙarfafa su yake, saboda haka ku ƙyale su kawai. In ku ƙyale su rigingimun cikin gida zai taso akan shugabanci da sauransu, wanda yake shikenan su kan sai su wargaje. To wannan shawarar man waɗansu malamai ne suka ga musu haka nan, cewa idan rigingimun cikin gida na iya taso an ka ƙyale mutum ya ta abin shi shikenan sai kawai sai a yi rigima kan shugabanci shikenan sai shikenan an huta.
To ko sun ga sun dan fara dan jira ne su gani ko ya tambatse rigiman cikin gidan bai taso ba, su kai bari kaji su bari su ma su dan yi wani abu da shi yasa daga lokaci zuwa lokaci suka riƙa din in sun yi kamar sun ƙyale sai kuma su fito gaba da gaba. Haka nan ne har ma muna iya ganin kamar ko shekaran jiya Juma'a ma sai da suka shirya wani shiri na cewa to bari ma dai su yi kamu, amma wannan kamun za su suna nufin za su waya su tatso labari. Akwai da na'urorin da ke gallaza mutum ya faɗi maganganu su kenan da kafin a ce ina kenan sai ga shi gabin kun shikenan an riga dai an yi amfani da na'ura an tatsa labari. To wannan yanzu ashe duk da haka dai ba su cire rai ba. Kuma za mu ga har wala a dai juma'an da ta wuce a wannan sarkin gargajiya na Sokoto ya fito ɓalo-ɓalo yana faɗa da addini a masallaci, a masallacin Bello, inda ya tattaro 'yan tauri daga local government daban-daban na jihar Sokoto da ma na jihar Kebbi, inda aka samu irin 'yan taurin nan da aka san cewa ma ba su ma da imani. Mun san wasu 'yan tauri ainihin ma ba su yin alwala saboda alwala na karya musu taurin su, saboda haka wasu kun ba su wanka sam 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 ba su yin wanka ko da ma na tsafta ballantana na jan sam ba su yi, saboda haka riga kawai su kansa in ta lalace kuma su sa ɗauki wata su sa suna tafiya suna wari, saboda in suka yi wanka zai wargaza musu taurin su. To irin wayannan 'yan tauri din aka ɗebo aka kai su masallaci suka dunga dokan 'yan uwa abin nan da kuma da ku irin su fadawan sarki ɗin nan. To kuma don batan basira wadanda suka kama suka dunga doka sai su ja shi kirire har cikin fada gidan da shi sarkin gargajiyan ke kwana. A cikin wanda aka yi masu mummunan duka har da wani dan uwa Dr. Bashar, wanda yake ainihin suka yi masa duka don shi da ya ga ana dukan an hana wani dan uwa ya ce to don me, don suna wa'azi suka yi masa dukan gaske, suka ɗauki kafafunsa guda biyu suka dunga ja kirire ta baya, fuskansa duk ya kukkuje da hannuwansa, ainihin ma har mahaifiyansa da aka kai mata rigansa ta ɗauka ma da ya cika ne. Da yawa akwai ma wanda ya fara bugun mun waya ya ce ya ɗauka ya yi shahada don sun ja shi ne kirire har zuwa can, amma yanzu yana nan kwance a asibiti rif da ciki don su riga sun bata bayan kuma fuskansa a kunkumbure. To wannan inda ma wato shi sarkin gargajiya nuna a sarari shi ne ke faɗa da abin, sai ya zama fadawansa ne da kuma yan tauri da ya wogaya, kuma da in an ja mutum wace aka yi cikin fada. Wato shi ne dama da ya dawo taron su na Sokoto ya ce duk za su yi maganin wai shaidannu, za su yi maganin shaidannun da na tada da gingimu a masallatai, waɗanda wato kenan wai suke tattara jama'a suke kawo rigingimu a masallaci, wai za a yi maganin su. To wannan yana faɗin wannan nuna cewa su kulle yaumin dai suna a tsammanin su za su iya gamawa da komai kenan, da yake sun kakama wasu bayan yan wasu sun tsaure sun tsare a kurkuku, wannan bai suka ga dai bai dai sa komai ba tun karamar sallah ake tsare da su har ya zuwa yau ɗin nan, amma dai suka ga ba abin da ya koye gezo, kuma sai kenan juma'an wancan juma'an suka je suka kai hari suka kama mutum biyu, wannan juma'an kuma suka je suka kama mutum takwas, daga cikin takwas din biyu na kwance a asibiti yanzu, kuma har yanzu ma wato a asibiti ma wato suna tsare ne a hannun yan sanda, don yan sanda na tsare da asibiti. To wannan yana ba da misali na cewa
farko ba wajen tabbatar da addinin nan, to da babu shakka da mun zama nama ga tinkahon kafirci yayin da ya fito. Da ba dun irin jihadi da bayan Allah su shi Usman suka yi ba har suka ga addini ya kafa dara, to da babu shakka yayin da Bature ya zo ƙasan nan, to da zai sami garuruwan nan namu masu ganuwa, da ya samu ainihin ana maguzanci, kuma da maguzanci ya zo ya tarar da
ba ruwan shi da ɗan Fodiyo, saboda musuluncin ɗan Fodiyo wani iri ne daban, domin da ba duk musuluncin ɗan Fodiyo ba shi da bai zama musulmi ba, da kila yana nan a coci yana gwatso. Eh mana. Saboda haka ya zama ko lokacin da muka ga mutanenmu da irin abin da suka sani a addini, sai ya zama mu ba shine muke rigima da shi akan shi ba. To amma harkar nan ta addini wadda ta tsoro tana nufin fa ita ta tinkari kafircin duniya ne gaba ɗaya, kuma harka ce ba tsokakkiya ta ƙasan Hausa ba, harka ce ta musulunci. To kuma a musulunci akwai sassan duniya daban-daban, akwai mazhabobi daban-daban, akwai fahimtar addini daban-daban, kuma duk wannan ya gangaro ne daga ainihin saƙon nan da manzon nan mai tsira da aminci ya taho da shi.
Saboda haka a yadda tinkahon kafirci shi ma duk da rarraban ruwansa ya iya haɗewa, ya zama ba a ruhun aure ya ba, ya zama ya tinkari musuluncin duniya har ya iya gutsutsura shi. To ba yadda za a yi musulunci a yau ya tinkari tinkahon kafirci sai ainihin shi ma ya haɗa kai, ya ainihin ya tinkare shi, ya nuna wilaya ga juna. Wannan shi ya janyo dole dole mu musulmi, in dai har da gaske muke muna neman addinin nan ya tabbata da ramni, to dole mu yadda da cewa akwai bambance-bambance tsakaninmu na fahimta. Wasu kuma bambance-bambance ma har sun shafi aƙida, amma ya zama wajibinmu ya zama a tare da waɗannan mun ƙarfafa akan abin da mu ya haɗa mu, domin mu ga cewa addinin ne ke da izza ba kafirci ba, mu ga addinin ne ke hukunci akan mu ba kafirci ba. Ne muke ganin abin da ainihin wannan bawan Allah wanda Allah ta'ala ya fidda a wannan zamani, yunkurin da yake nan har ya zuwa ƙarshen ransa, shine Imam Khomeini. Tare da cewa akwai tradition na musulunci wanda shi ya tsiro a ciki, ya girma a ciki, amma da awansa sai ya zama shamili ne kan duk musuluncin duniya gaba ɗaya. Har ma su ma abin nan 'yan ƙasansa wanda suke su kansa suna cewa shi addinin nasa ma ba Iran, bai san akwai kan iyaka tsakanin Iran da Indiya ba. Har ma sha ya taɓa ce mashi shi ba Indiya ne. Cewa su na taɓa kanan ɗin suke cewa shi addinin nasa ba kan iyaka, shi kawai musulunci kullum yake magana, yana cewa musulmi, al'ummar musulmi, musulunci, al'ummar musulmi, musulunci. Hakan yana da mazhab wanda yake shi ma mujtahidi ne akan wannan mazhaba ɗin. Amma da ya zo mana da tallan mazhab, ya zo ya ce ga mazhaba, ga mazhaba, ba mazhaban ku ba, ina tsammanin da wasu mutane su ce to muna da mazhaba mal. Kuma da ya samu waɗansu ba'alin mutane sun karɓi mazhaba, shikenan sai zama da'awa mazhabiya, shikenan. A'a, sai da'awa ya ce Islam, ya ce Islam, ya ce kuma kullum ana kai hari ne ga ainihin tinkahon kafirci da ke iko da duniya. Akan haka nan har Allah ta'ala ya bashi nasara, ainihin aka kafa musulunci da. Kuma kamar yadda yake cewa shi baya ma jin tsoron America ko Rasha, abin da yake jin tsoro shine rarraba tsakanin musulmi, don shi ya fi haɗari. Kuma kamar yadda yake cewa har wala kafin ya rasu cewa su wa'insu malamai wanda suka bashi wahala, to wahalar da suka bashi ya fi wanda America da Rasha suka bashi. Don ƙoƙarin ya a nuna cewa ai a dandan ne an san kana da aqidan ka dan wannan a zo a dai ayi mu musulunci aiki, wasu kuma suna kai mishi hari, suka kai mishi har suna cewa ma akwai wanda suka riƙa cewa ma shi ba ma shi a ba ne, saboda da'awan haɗin kai da yake. Akwai masu da'awan cewa ya za a yi haɗa kai tsakanin mai gaskiya da maras gaskiya. Akwai wani daga cikin manya-manyan ayatollah da yake ganin cewa duk wanda yake son ya in dai har za a tafi da shi to dole bar wannan abin da ke ya zo a haɗu a wanda shi ke akai, in ko ba haka ba ba wani abin nan, saboda da gaskiya da ƙarya ba su tafiya tare. To amma tare da wannan, duk da irin wa'annan wahaloli, shi Imam ya yi iyawansa ya ga cewa addini ya tabbata da ran. Wani abin da duk mutane ba su sani ba shine a Iran akwai mabambantan mazhabobi daban-daban, akwai alal misali akwai kabilu daban-daban, ba duk cikan su Farisawa ba ne, ba kuma duk cikan su Shi'a ba ne. Akwai Farisawa, akwai kuma akwai wasu Kurdawa, akwai Turkawa, akwai Larabawa, akwai waɗansu da ake ce musu Baluci, da kabiloli daban-daban. Waɗanda suke wasu su kuma suna bin ma'adin mazahib, amma kuma duk cikansu sun yi amince da wannan da'awa ta Imam. Akan haka nan ne aka tabbatar da kalma ta la ilaha illallah take iko da su duka. Ba a sami wani rigingimu sun taso ba, duk da makiyaya da suke ta shi'a shi'a shi'a, suna ta fafaɗin shi'a ɗin nan domin su nuna ma sauran musulmin duniya cewa kada ku yarda da wannan da'awa, domin musuluncin wa'ancan ba irin naku ba ne, ku sunni ne, su ko wa'ancan su shi'a ne, saboda haka ba irin naku ba ne, ku ƙyale su su shi'ancin su, ku sai ku sunnin ku. Amma duk da haka wannan da'awa na makiya bai shiga kunnuwan da yawan 'yan al'umman nan ba, ya zama ainihin an amsa kiran nan, ya zama ko a Iran rigiman shi'a da sunni bai taɓa tasowa ba. Ko da kuna iya jin ce ma yanzu ma Bush yana nan zai kare shi'a ko? Ban san nan da Bush ya zama shi'a ba. Wannan ya gazgata maganar da Imam Khomeini ke cewa Waɗanda suke kawo rigingimu tsakanin Shi'a da Sunni, su ba Shi'an ba ne, ba Sunnin ba ne. To kaman Bush kenan, Bush Shi'a ne, to Sunni ne, to amma gashi waya je da kare Shi'a. Hadafinsa shi zai faɗa da musulunci ne, yana son ya karkashe musulmi ne ta kowane ɓangare. Don mun ga kariyan da ya mu Kurdawa, ai yadda aka dunga kashe Kurdawa, Kurdawa musulmi ne, saboda haka an ta karkashe su da suna ana kare su, aka kashe kisa ma da yunwa, sun miliyoyin su sun fada Iran. Iran na ta kukan cewa ba a taɓa samun ƙasa da ta sami masu gudun hijira mai yawa irin yadda Iran ta samu ba. A taimaka da abinci, a taimaka da abinci, bayar da ita ciyar da miliyoyin mutane da abinci, ba wanda ya damu da ita, saboda ana son su mutu ne mutane. Kuma mutanen ai kowa kuma sunni ne, kuma gashi Shi'a ne ke cewa a zo a taimaka a ba su abinci, a zo a taimake da, amma ba saboda dai ko musulmi suka mutu yanzu, amma kaga don munafunci wai ya je da kare Shi'a. To kuma kariyan da zai yi, yayi Iraq tana da jiragen sama kamar guda 10, kila in tana da kamar wa'annan wanda ko tana da su ma, wato a ce suna wannan kudancin abin an hana ta duk jirgin saman da ta tayar ko mai fuffuke ko mai saukan ungulu za su kaɓo shi. To amma su yanzu sun ya zuwa yanzu sun je da jiragen sama wajen 400. Ingila ta aika da 200 da yan kai, Faransa ta aika da 200 da yan kai, duk an jirgi ana jiran jirgin sama kamar guda 4 haka, in sun tashi za a kaɓo su. Domin wasu abin da suke nufi shine su faɗa da wannan addini ta kowane janibi. To tare da wannan karin mantar da ku ne abin da nake ƙoƙari in faɗi na cewa su maƙiya addini ne da suka dawo suka dinga ƙoƙarin su ga cewa sun assasa rigima tsakanin wato ainihin su mabiya addinin, su kira su da sunan naki domin su ya zama su sun bambanta ya junansu, bambanta ya junansu ɗin nan sai ya zamana ya zama su kuma sun kawon kafircin duniya, shi kuma yana da ƙarfi akan dukkan sassan biyu, saboda ƙoƙarin shi shine ƙarƙarin sa ya sa faɗa da sassan juna, ko da yake bai iya nasara wajen sawa ɗin ba. Wannan shi janyo ko lokacin kamar misali a lokacin da su mutane a wa'an suke ganin cewa to wannan shi imam ɗin wani iri ne shi, har ma lokacin da a wasiyansa ya tabbatar da ina ne yake, don akwai waɗansu wanda tarihi yana nan bai fayyace ko su a ina suke ba, kamar Jamaluddin Afghani, wasu su ce shi Shi'a ne, wasu su ce shi Sunni ne. Har wani wani mu'tamar da wayar mun ya gabatar da faifa cewa wannan ya nuna shi Jamaluddin Afghani abin da ya dame shi kafin musulunci ne, shi yasa ma bayan da su ba a san ina a wani ɓangare yake ba, shi a musulunci kawai aka san shi kenan. To shi ma da a ce ba da ba don wasiyan imam ba, kila da wannan zace da san ya ci gaba cewa kai ko da yake da ya rubuta littafi amma ayyukansa yana ta cewa abin nan yana cewa kaza kaza, saboda haka zace da san da ake cewa shi ba shi a ba ne shi, to tana iya wasu mai ƙarfi, to wasiyansa ta bayyana inda yake. To an bin bakin ciki sai zama bayan da ya rasu kuma sai wasu suka ɗauki wasiyan wa'annan da dafa lokacin da yake da wannan suna sukan shi fa, da yana rasuwa sai suka ɗauki wasiyan, yawwa imam ya ma ce kaza, yawwa imam ya ma ce kaza, sai ya zama kuma da wasiyan kuma ake neman a tabbatar da irin shi da ya wasiyansa don haɗin kai, sai ya zama da wasiyan ake amfani wajen kawo rarrabuwan nan dai masu neman. Amma wa'annan ban aiki ne na masu kawo rarraba, wanda yake su da wannan ne suke ta ƙoƙarin su ga cewa sai dai sun kawo rigingimu a tsakankanin al'umma ta shiyan mazhaba, ta yadda ainihin za su karata dai su ci riba ganin cewa musulmi na faɗan su da juna ne ta ko ina za su iya kulluwa. To akan wannan ne ainihin ya zama na dole wato mu fahimta, fahimtar mu kuma ya zama dole kan cewa ita harka ta musulunci harka ce fa ta musulunci tsantsansa, ba harka ce wadda ta yi ta'alluki da wani ɓangare na addini ta kora wani ba. Wannan irin akan wannan tun farkon ba mu jahilci abin da mu muke ba cewa mu Islam ai ana cewa ku shi'a ne, akwai wanda ana zargin ku shi'a ne, zargi ka ce zargi, to mun yi laifi kenan ko? Ka san idan aka ce ana zargin kayan kai abin da kai laifi kenan ko ba ka ba laifi ne muka yi a ake zargin mu. Abin da muka sani mu musulmi ne, in ke ya zo je ka ce mana abin da ranka ya gada, je ka ga mana duk abin da ranka ya so. To sun ta ƙoƙarin har daidai dai kuma dai suka karata dai ba su sami nasara ba. Kuma kar ya zama na mu ma ya mu mun ba su wata yar kafa ta neman su sake kutso mana da waɗannan.
Harka ta musulunci harka ta musulunci kuma za ta ɗauki duk abin da ke ma'anan Islam. Abin da ba za ta ɗauka a cikinta ba shine abin da ya fita daga da'iran Islam. In aka zo da wani abu aka ce shi wannan ba Islam ba ne, zai shigo cikin, dole a kore shi. Amma in an karɓe shi a matsayin Islam ne shi, to tare da shi muke. Idan mutum ya ce al misali wannan harka abin nan ba shi'a a ciki misali, to sai dai ya ce mana shi'a ba musulunci ba ne, to shi kenan sai a kore. In ko ya ce a shi'a musulunci ne, to da shi a ciki. Har ma kamar da wani ke cewa shi ma mai wai shi ma menene ma shi ya ce shi, to shi duka biyu ne ma gaba ɗaya ma dai kawai. Tunda in dai shi'a yana nufin goyon bayan gidan manzo Allah ne, to shi shi'a ne. In kuma suna yana nufin bin abin da manzo Allah ya zo da shi ne, shi kuma musulmi ne. To kuma da ma a bisa gaskiya ma ba wani musulmin da yake zai ce shi musulmi ne amma ba mai bin sunna ba, ko akwai? Kuma ba wani musulmin da yake shi musulmi ne amma kuma yana gaba da gidan manzo Allah. Wayannan sunan naki ne da mutane da kawai mutane suka kira a junan su, amma abin da Allah ya saukar mana da hujja akai shine ya aiko da manzo zuwa gare mu. Kuma mu ya kan fahimta ta wannan shine hadafin juyin musulunci na Iran. Akwai ba da jima wannan ba, lokacin da shi Ayatollah Khamenei magajin Imam Khomeini ya kafa wani majalis da yake ce aka kira Majma'a Taqribul Mazahib, wato ana neman a kawo kusanci tsakanin mazhabobi na musulunci gaba ɗaya, a kawo inda aka sami saɓani da inda aka yi ittifaki, a ga inda za a warware saɓanin da sauransu. Ba wai da nufin a rusa waɗansu mazhabobi ba, ko kuma a domin a fahimci juna, a fahimci, saboda kana iya zama kana da yanci hurriya na cewa in ka ga fassara wanda ya maka a ko'ina ka ɗauki abinka ba tare da wani jumudi ka tsaya kankan kai sai abin da iyaye da kakanni ka gansu a kai shine ba. A inda kana abu na da hujja daga manzo Allah ya zo, shikenan ka ɗauki abinka kai. Dama manzo ne Allah ya aiko maka da shi, ka gani. Ba wani ne aka ce gashi shine, kuma ba a ce kuma maka wannan ka gan shi ne lalle shi zai fassara maka addini ba, manzo ne da aka fa maka hujja kai. Saboda haka manufan wannan ba rusa mazhabobi ne ba, ba kuma wai mai da mazhabobi kwara ɗaya ne ko kuma tunkuɗa saura a ɗauki ɗaya ba. A'a, manufan wannan fahimtar mazhabobi ta yadda za a fahimci juna, ko da ma baka aikata abin da wani yake, ka san dalilin da yake, baka jahilci dalilin da yasa yake ba. Kar ka ga mutum yana ɗaga hannunsa uku ka ce a yana zagin abin, to ga abin da yake yana cewa Allahu akbar ne, kaga ka san abin da yake, kuma dai ba kana yi ba ne, kai ka san abin da shi yake, ko baka ba. To shine akan wannan har ma ya samo malamai guda 22 a sassa daban-daban na duniya suka kafa, ya kafa abin da yake Majalisul A'la li Majma'u Taqrib al-Madahib, wanda ya sako malamai abin nan guda 22 daga sassa daban-daban na duniya, daga mazhabobi daban-daban aka sa a ciki. To ni abin da ya bani mamaki shine tafiya da wannan wasu aka ce wani ma ina cikin 22 din. Ranar ta ce a wani matsayi? Ai aka ce ai shikenan, ai kana ciki. Ne sun ce ya kuma waye ba da su? Suka ce ai fashi Ayatollah Khamenei ne ya ce kana ciki. Ni ban ɗauki kaina faqihi wanda yake har zan goga kafaɗa da malaman fiqh 21 na duniya ba, amma dai saboda bin umarni dole sai in halarci in ji aidin ka gani. Sannan kana kuma goyon bayan gidan Ahlul Baiti, wannan wani abu ne wanda yake wanda duk ya karanta tarihin musulunci zai ga cewa in musulmin da ke da imani duk yana da wannan. Shi ma akan wannan ne shi ma aka kafa wata majalisar kuma ita kuma abin nan wanda ake ce mata World Assembly of Ahlul Bait, Majma'ul Alami da Ahlul Bait, shi ma aka kafa, wanda yake aka gayyato shi an duniya gaba ɗaya. To lokacin da ainihin naje taro Makka, haya naje haji taro, sai ya zama an yi taron wannan majma'a din, sai aka zo wai ni ma suna na ciki. Nace ni din? Suka ce ai kai ma kana, wai ni ma in zo in ba gabatar da ma abin nan nawa magana. Ce to shikenan dai, har nace waye sa ni? Sai aka ce ai shugaban wannan al'amarin shine yake kana ciki. Ce to mu je dai, mu je zuwa dai. Wannan mu abin da muka fahimta, iyakan fahimtar mu, manufan juyin musulunci na Iran shine tabbatar da addini a bayan ƙasa. Kuma iyan iyawansu tun da ya zama har a cikin gida, ya zama a cikin gidan Iran ba a sami rigingimu na mazhaba ba a inda su suka kafa abin, ba shi yiwuwa wani ya je ya ɗauko abin daga can ya zo nan ya zama sanadin rigima nan, ba shi yiwuwa.
Na sa akwai lokaci wanda na tafi Iran shekaru ko nawa da suka wuce, lokacin ana bikin shekara 6 da cikin revolution ɗin. Yau yanzu shekara 14 ne ko shekara 7 kenan da suka wuce. Lokacin da na je sai muka je zaman majalisar shura, wannan majalisar kaman parliament ɗin Iran. To sai suka yi gungu gungu haka, group group. Akwai group ɗin harkokin ƙasashen waje, akwai group ɗin mata, akwai group ɗin sha'anin ilimin kimiyya. Suna da kwamitoci na majalisa ɗin. To akwai wani group kuma da aka ce su kuma group ɗin sunni ne, ana nufin sauran masu ziyara su je su yi interview da su. To shikenan sai mu je wannan group ɗin mu tantance mu tambaye mu je wannan, sai dai tafiya ta sai na je group aka ce wa'annan su kuma sunni ne da suke cikin majalisa ɗin. To sai muka zazzauna a wurin, sai a wa'ansu da wa'ansu zo daga India, Pakistan, daga wa'ansu kashi daban-daban, sai suna ta tambaya ko nawa ne shi'a, ko nawa ne sunni a cikin majalisa ɗin. Sai suka ce mu sunni mu kaza ne. Nawa ne minista a cikin ku? Suka ce nawa ne ana ba ku mukami kamar irin su suna ta tambaya irin wa'annan, ko nawa ne a cikin kaza. Sai can sai wani daga cikin su, wani mutumin ko ba abin nan mutumin bakurde ne dai cikin kurdawan Iran, sai daga hannu ce yana da magana. Sai ya ce tun da aka kafa majalisa ɗin nan ba mu taɓa zama a majalisar nan ya zama muna magana akan shi'a da sunna ba. Tun bayan da revolution ɗin nan ya kafu, an kafa shi da sunan addinin musulunci. Ba a taɓa raba mukami aka ce a ba shi a wancan mukamin ko a ba suna wancan mukami ba. Ana la'akari da cancanta mutum ne. Hace bayan da misali kan sai ce kun gani ɗin nan injiniya ne ni, saboda haka ina kwamiti ɗin sha'anin fasaha a cikin wannan majalisa. Ba a sa ni domin ni sunni ne ba, an sa ni saboda na san ilimin handasa ne. Saboda haka mu a wurin mu rigiman shi a sunni bai taso ba, dan me wani zai zo daga waje dinga damu da shi? Kenan sai masu cewa ko nawa ne yan sunni sai suka shiru. To wato su rigiman ba rigiman su bace, amma kuma sai ya zama wasu zo suna ce muku to ko nawa ne ana ba ku mukami kuwa, ana muku kaza kaza kaza. Kace ta mu ba ana kallon mu haka ba ne, mu a majalisa ce ta al'ummar musulmi kuma addini aka ba. Saboda haka muna ganin wato matsala ce wadda take ba matsalan su ba, wani kuma yana nema ya mai shi matsalan su. To ma a nan ko da lokaci akwai masu zuwa su dinga damun mu da irin wannan matsalan da mu ba matsalar mu bace, cewa wannan harka sai ta faɗi matsayinta, ta fahimci matsayinta akan al'amarin shi'a, wai ita shi'a ce ko ita ba shi'a bace. Suna son ne wai ka ce shi'a ce su ce oho to ba su a ciki, su ba ruwan su ba shi'a ba. Suna so kuma in ka ce su ne su ce to don me ba kwa zagin suwa ne, wato ai faɗa da shi'a. Abinda suke ɗayan biyun nan su suke so a faɗa musu. Sai mu ce musu to harka ce islamiyya, in abinda duk ke ma'anar musulunci yana ciki. Su wannan amsan bai gamsar da su ba, sai dai mu ce wai ɗayan biyun nan ne don ai faɗa da ɗaya. To akwai wani ma da ya rori sa na akwana yana ta da yana ta wannan irin tambayoyin, wai sai dai a faɗi matsayi, sai a faɗi matsayi. Ce to wai kai me ya gama da ranka da wani, mu ba rigimu mu ba ne, mu bai taɓa tasowa a tsakankanin mu ba, don menene kai zai dame ka? A ai an yi yin shiru da ake yi ya janyo ana mai da wayansu suna zama shi'a, wayansu suna kaza kaza, in kuma aka ci gaba za a yi kaza kaza. An ce a to mu dai a yadda muka sani mu ba rigimu mu ba ne, bai taɓa zama rigimu ba, kuma insha Allah ba zai zama ba. Shikenan. Sai dai a nan sai mu kira ga ƴan uwa musulmi, ya kamata mu hatar kar ya zama a kalmomin da ke fitowa daga bakunan mu ko ayyukan da muke aikatawa daga bakon mu ya zama mu ma mun ba da dama wajen irin waɗannan rigingimu, ko ba lura ba, har ya zama mun ƙarfafa su, sun ƙarfafa har ma mutane na waje su ga cewa aha, sun ga inda za su kurɗo. Don yalai kam su kudu lokaci suna ta kai rahoto ne, suna ganin cewa akwai baraka, akwai masu ra'ayi iri kaza, ya kamata a ƙarfafa su akan wannan ra'ayin don a samu a sami wannan irin abin. Tana yi wasu ɗan haddasa da wani abu, amma mutum yana yin abin sa fi sabilillahi da ikhlasi ne, ba a iya fitinan shi ba. Na san fitina ba za mu ce samsam har abada ba za a taɓa zuwa da fitina a fitina wani ba. Tana yi wa za a zuwa da fitina a fitina wani, to amma ya zama dai wannan koda wani aka fitina, Allah dai sauke dai fitina dai kuma ta same shi kuma san ya kwashe shi kuma abin nan sai irin kaman wasu fatsas kuma sun cire shi a ruwa, to Allah ya sauke. To amma dai kar ya zama na sun fitini ita harkan, har ya zama harkan ne suka kwalfe, ko da yake kwalfe ba zai masu ba, don in dai mutum zai iya kwalfe teku to eh mana in mutum yana da bokitin da zai kwalfe teku to zai kawar da wannan addini.
To wannan dama babban da dama saƙon da nake da kenan gare mu dangane da wannan al'amari a dunkule, kuma da sanin insha Allahu ga waɗanda abin ya shafa muna iya magana a warware. Ina fata an fahimci ni. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allahu Akbar! Labbaika ya Zakzaky! Labbaika ya Zakzaky! Labbaika ya Zakzaky!
Akwai wani ɗan ƙarin magana wanda ke ya ɗan shiga man duhu ne. A cikin lokacin da ke magana akwai magana da na kan cewa wani ya bani labarin suna ƙoƙarin yan iyawansu su ga sun aukar da fitina tsakanin yan uwa. To kuma akwai wata magana wanda na faɗa, wata magana da na faɗa juma'a wancan da kuma wannan juma'an da ta shige, kan cewa akwai wani shiri da suke yi wanda ke wannan ya wadatar ba sai na maimaita faɗin ba. Wani shiri da suke na auka ma yan uwa da cewa wai su mai tsine ne. To sannan kuma suna tsammanin in suka yi wannan za su karkashe na kashewa, dama akwai su da list ɗin mutane za su kashe. To kuma har ma za su ma in gizo mutanen su shiga duk a haɗu tare sai a kakkame kafin ka ce kwabo sun kashe wanda suke so su kashe. To sai su ce mai tsine ne dai in bayani wanda yake cewa in su mashayi giya ne ba kowa ne mashayi ba. To har ma wai yadda suka ce wanda yake shi wannan ban faɗa ba, sun ce za su kammala wannan aiki ne kafin su yi sauyin hannu tsakanin abin nan masu babbakon kaya da masu jajaye. To wato ma'ana kafin ƙarshen shekarar nan za su kammala, kafin wai a miƙa mulki za a kammala wannan aiki. To sai ko yare sai ga ainihin signal da aka aika daga headquarters su ta Lagos zuwa dukkanin jihohi da ƙananan hukumomi, ana ba da wannan sanarwar cewa you are urgently, zan karanta a taƙaice, you are to urgently reassess the Shiite phenomenon in your areas accordingly. Wato na tsallake paragraph din farko. A fitutubarin Shiite activities report, wato akwai yan su yan suwan X, ko karanta muku duka ne? To wai Shiite X activities X report received from various sources reveal resurgence of the activities fundamentalist in the states X. You in order to be abstract in the development X. Wannan akwai abin da yake nufi. To, full stop. Sai kuma aka ci gaba. You are to urgently assess the Shiite phenomenon in your areas X. Accordingly X, each state and local government are to submit a preparation paper on the Shiite fundamentalist X, detailing inter alia strength and followership X, leadership X, spread X, external contact X, degree of intolerance X, of fundamentalism X, effects made of penetration and neutralization etc. Your report should reach mine latest Friday, 4th September 1992. Treat as urgent, please. Degree of priority, most urgent, please. Wannan abin da yake cewa shine a taƙaice an aika da wannan daga Iko zuwa dukkan hedkwatocin masu tsaro na ɓoye, 'yan sandan ɓoye na jihohi da ƙananan hukumomi. Ana bukatan wannan da gaggawa su kawo faifa rubutatta a kan sha'anin Shi'a, a ba da waɗannan bayanai: ƙarfin mabiya, jagoranci, wato a faɗi suwaye shugabannin Shi'a a wannan area, yaɗuwa, faɗi wato inda ta yaɗu da abin lungu-lungu da ta shiga, da kuma dangantaka da waje, da kuma daidai gwargwadon rashin abin nan me intolerance, rashin abin nan haƙuri da juna. Kaga sun suka riƙa kira cewa a haƙura ba bambancin addini nan, to da rashin yadda da ba bambancin addini, To kuma da kuma irin fanaticism ɗinsu, wato irin zafin addini ɗin haka, da kuma abin nan daidai gwargwadon yadda suka kukkutsa wurare daban-daban, da kuma yadda za a yi a watsa lamarinsu da sauransu dai. To maza maza a kawo. Kuma wannan rahoton ana buƙata ya isa Lagos kafin wato akalla dai 4 ga watan September, 4 ga watan September, wato ranar Juma'a mai zuwa nan. Kuma aka ce a yi abin da gaggawa, har ma aka ce yadda abin a ɗauke shi mai na gaggawan gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske, wato da gaggawa ake buƙata aika da rahotanni ɗin ana son duk a ba da bayanin Shi'a da wa'annan. Har muke cewa to followership da za su nuna cewa wato mutum nawa ne, kuma leadership za su ambaci sunayen shugabanni, sannan kuma yadda ya yaɗu za su faɗi inda shi suka shiga da kuma inda ainihin iyakan iyawansu, sannan kuma dangantakansu da waje, ban sani ba ko suna nufin ƙasan waje ne, ko kuma yadda da wajen wannan local government ne da akan shigo, ko wajen wannan ƙauye, ko wanda wajen wannan jiha, sannan kuma da daidai gwargwadon rashin abin nan yardansu da zama da sauran addinai. Kila su ce kai wayannan da strictly anti-Christian, kila su ce hakan, sannan kuma da sauransu da sauransu ne. To wannan yana da cikin wato wannan yana iya nuna cewa lallai da kila da gaggawa suna bukatan don su aiwatar da wannan shiri nasu wanda yake dama mun rigaya mun san abin da za su yi. Wannan dai wato wannan sanarwa an yada ta ne ranar Juma'an da ta wuce, wanda za a yi ta da gaggawa, wato kenan a aka kawo bayanai wanda ya nuna cewa in ma su wa'annan mutane in ku kuna bacci, to su fa ba bacci fa suke ba, su a shirye suke su bi ta nan, su bi ta nan, sai dai kuma dai duk lokacin da suka shirya, Allah kan wargaza makaru ɗinsu. Abinda dai kawai za mu ce musu shine, in kuna neman ku ga extent yawan adadin wanda suke bin Shi'a, to ku rubuta duk musulmin da ke bayan ƙasa. Matukan yana shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi Shi'a ne. In yanzu shi'ancin shi bai bayyana ba, kwana-kwanan nan shi'ancin zai bai fito. Saboda haka kuna buƙatar duk ku samo takarda da za su rubuce muku duk al'ummar musulmi, sai kuna da aiki ƙato. Kuma inda aka kutsa an kutsa fa ko ina. Kuma kamar yadda nake faɗi, in mutum yana tsammanin yana da bokitin da zai kwalfe teku, to yana da makamin da zai rusa wani al'amari.
Alhamdulillah, waɗannan su ne nasihohi daga malam, kuma wannan shine zai kawo mu ƙarshen wannan ijtima namu. Amma kamin a tashi, da yake alhamdulillah malam ya albarkaci wannan taro namu, za mu buƙaci ya ƙara albarkatan, wato ya ƙara sa albarka ga wannan taro namu ta hanyar yi mana ainihin wato addu'a ta musamman insha Allah, don ya zama kenan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya shiga tsakaninmu da muggan makiya kala-kala, nau'i-nau'i wanda ake da su, wanda gashi a yanzu malam ya tsinkayar da mu zuwa ga sashen nau'in makice-makice wanda ainihin wato suke mana. Saboda haka za mu buƙaci malam ya mana addu'a ta musamman domin ya kasance Allah Maɗaukakin sarki ya shiga tsakaninmu da makiyanmu, kuma ya zama kenan cewa al'umma musulmi da sauran wato da 'yan uwan musulmi, sawa'un waɗanda suke hannun azzalumai a cikin wannan al'umma da kuma sauran dai ainihin wato masu gwagwarmaya a sassa daban-daban na duniya, waɗanda ya zama kenan cewa suna hannun azzalumai, to ya kasance Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu sakina da sabati, kuma gabaki ɗayan mu Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana sakina da sabati. Duk wani abu wanda zai zama mana ainihin wato fitina ko illa, Allah Maɗaukakin sarki ya kasance ya kwashe wannan abin daga tsakaninmu, ya wargaza al'amarin wato makiya, kuma ya miƙa ko kuma ya jefa duk wani abu wanda zai iya kawo wato barazana ga haɗin musulmi, wato ya jefa wannan abin zuwa ga ainihin wato George Bush da shi da magoya bayansa. To insha Allah za mu yi addu'a, za mu saurari addu'a daga malam.
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. اللهم قم معنا، اللهم اطب بنا، اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وذرياتنا وأزواجنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إن هؤلاء يمكرون بنا فامكر بهم وأنت خير الماكرين. وابقى عنا عيون الكفرة الظلمة الطغاة الحسدة. اللهم اصرف عنا هم من أدخل علي همه وامكر بمن يمكرنا إنك خير الماكرين. اللهم قم معنا، اللهم الطف بنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Farko ba wajen tabbatar da addinin nan, to da babu shakka da mun zama nama ga tinkahon kafirci yayin da ya so. Da ba don irin jihadi da bayan Allah su shi Usman suka yi ba har suka ga addini ya kafa dara, to da babu shakka yayin da Bature ya zo ƙasar nan, to da zai sami garuruwan nan namu masu ganuwa, da ya samu ainihin ana maguzanci, kuma da maguzanci ya zo ya tarar da
ba ruwan shi da ɗan Fodiyo, saboda musuluncin ɗan Fodiyo wani iri ne daban. Domin da ba duk musuluncin ɗan Fodiyo ba, shi da bai zama musulmi ba, da kila yana nan a coci yana gwatso. Eh mana. Saboda haka ya zama ko lokacin da muka ga mutanenmu da irin abin da suka sani a addini, sai ya zama mu ba shine muke rigima da shi akan shi ba. To amma harkar nan ta addini wadda ta tsoro tana nufin fa ita ta tinkari kafircin duniya ne gaba ɗaya. Kuma harka ce ba tsokakkiya ta ƙasan Hausa ba, harka ce ta musulunci. To kuma a musulunci akwai sassan duniya daban-daban, akwai mazhabobi daban-daban, akwai fahimtar addini daban-daban. Kuma duk wannan ya gangaro ne daga ainihin saƙon nan da manzon nan mai tsira da aminci ya taho da shi. Saboda haka a yadda tinkahon kafirci shi ma duk da rarraban ruwansa ya iya haɗewa, ya zama ba a ruhun aure ya ba, ya zama ya tinkari musuluncin duniya har ya iya gutsutsura shi. To ba yadda za a yi musulunci a yau ya tinkari tinkahon kafirci, sai ainihin shi ma ya haɗa kai, ya ainihin ya tinkare shi, ya nuna wilaya ga juna. Wannan shi ya janyo dole dole mu musulmi, in dai har da gaske muke muna neman addinin nan ya tabbata da ramni, to dole mu yarda da cewa akwai bambance-bambance tsakaninmu na fahimta. Wasu kuma bambance-bambance ma har sun shafi aƙida, amma ya zama wajibin mu ya zama a tare da waɗannan mun ƙarfafa akan abin da mu ya haɗa mu, domin mu ga cewa addinin ne ke da izza ba kafirci ba, mu ga addinin ne ke hukunci akan mu ba kafirci ba. Ne muke ganin abin da ainihin wannan bawan Allah wanda Allah ta'ala ya fidda a wannan zamani, yunkurin da yake nan har ya zuwa ƙarshen ransa, shine Imam Khomeini. Tare da cewa akwai tradition na musulunci wanda shi tsiro a ciki, ya girma a ciki, amma da awansa sai ya zama shamili ne kan duk musuluncin duniya gaba ɗaya. Har ma su ma abin nan 'yan ƙasansa wanda suke su kansa suna cewa shi addinin nasa ma ba Iran, bai san akwai kan iyaka tsakanin Iran da Indiya ba. Har ma shi ya taɓa ce mashi shi ba Indiya ne. Cewa su na taɓa kan ɗin suke cewa shi addinin nasa ba kan iyaka, shi kawai musulunci kullum yake magana, yana cewa musulmi, al'ummar musulmi, musulunci, al'ummar musulmi, musulunci. Hakan yana da mazhab wanda yake shi ma mujtahidi ne akan wannan mazhaba ɗin. Amma da ya zo mana da tallan mazhab, ya zo ya ce ga mazhaba, ga mazhaba, ba mazhaban ku ba, kana tsammanin da wasu ma su ce to muna da mazhaba malam. Kuma da ya samu waɗansu ba'alin mutane sun karɓi mazhaba, shikenan sai zama da'awa mazhabiya, shikenan. A'a, sai da'awa ya ce Islam, ya ce Islam, ya ce kuma kullum ana kai hari ne ga ainihin tinkahon kafirci da ke iko da duniya. Akan haka nan har Allah ta'ala ya bashi nasara, ainihin aka kafa musulunci tara. Kuma kamar yadda yake cewa shi baya ma jin tsoron America ko Rasha, abin da yake jin tsoro shine rarraba tsakanin musulmi, don shi ya fi haɗari. Kuma kamar yadda yake cewa har wala kafin ya rasu cewa su wa'insu malamai wanda suka bashi wahala To wahalar da suka bashi ya fi wanda Amerika da Rasha suka bashi. Don ƙoƙarin a nuna cewa ai a dandan ne an san kana da aqidan ka dan wannan a zo a dai ayi mu musulunci aiki. Wasu kuma suna kai mishi hari, suka kai mishi har suna cewa ma akwai wanda suka riƙa cewa ma shi ba ma shi'a ba ne shi, saboda da'awan haɗin kai da yake. Akwai masu da'awan cewa ya za a yi haɗa kai tsakanin mai gaskiya da maras gaskiya. Akwai wani daga cikin manya-manyan ayatollah da yake ganin cewa duk wanda yake son ya in dai har za a tafi da shi to dole ya bar wannan abin da ke ya zo a haɗu a wanda shi ke akai, in ko ba haka ba ba wani abin nan, saboda da gaskiya da ƙarya ba su tafiya tare. To amma tare da wannan, duk da irin wa'annan wahaloli, shi Imam ya yi iyawansa ya ga cewa addini ya tabbata da ram. Wani abin da duk mutane ba su sani ba shine a Iran akwai mabambantan mazhabobi daban-daban, akwai alal misali akwai kabilu daban-daban, ba duk cikan su Farisawa ba ne, ba kuma duk cikan su Shi'a ba ne. Akwai Farisawa, akwai kuma akwai wasu Kurdawa, akwai Turkawa, akwai Larabawa, akwai waɗansu da ake ce musu Baluci, da kabiloli daban-daban. Waɗanda suke wasu su kuma suna bin ma'adin mazahib, amma kuma duk cikansu sun yi amince da wannan da'awa ta Imam. Akan haka nan ne aka tabbatar da kalma ta la ilaha illallah take iko da su duka. Ba a sami wani rigingimu sun taso ba, duk da makiyaya da suke ta shi'a shi'a shi'a, suna ta fafaɗin shi'a ɗin nan domin su nuna ma sauran musulmin duniya cewa kada ku yarda da wannan da'awa, domin musuluncin wa'ancan ba irin naku ba ne, ku sunni ne, su ko wa'ancan su shi'a ne, saboda haka ba irin naku ba ne, ku ƙyale su su shi'ancin su, ku sai ku sunnin ku. Amma duk da haka wannan da'awa na makiya bai shiga kunnuwan da yawan 'yan al'umman nan ba, ya zama ainihin an amsa kiran nan, ya zama ko a Iran rigiman shi'a da sunni bai taɓa tasowa ba. Ko da kuna iya jin ce ma yanzu ma Bush yana nan zai kare shi'a ko? Ban san nan da Bush ya zama shi'a ba. Yana ya gazgata maganar da Imam Khomeini ke cewa waɗanda suke kawo rigingimu tsakanin shi'a da sunni su ba shi'an ba ne, ba sunnin ba ne. To kaman Bush kenan. Bush shi'a ne? To sunni ne? To amma gashi waya je zai kare shi'a. Hadafinsa shi zai faɗa da musulunci ne, yana son ya karkashe musulmi ne ta kowane ɓangare. Don mun ga kariyan da ya mu Kurdawa ai, yadda aka dunga kashe Kurdawa. Kurdawa musulmi ne, saboda haka an ta karkashe su da suna ana kare su. Aka kashe kisa ma da yunwa. Sun miliyoyin su sun fada Iran. Iran na ta kukan cewa ba a taɓa samun ƙasa da ta sami masu gudun hijira mai yawa irin yadda Iran ta samu ba. A taimaka da abinci, a taimaka da abinci, bayan za a ta ciyar da miliyoyin mutane da abinci, ba wanda ya damu da ita, saboda ana son su mutu ne mutane. Kuma mutanen ai kowa kuma sunni ne, kuma ga shi shi'a ne ke cewa a zo a taimaka a ba su abinci, a zo a taimake da, amma ba saboda dai ko musulmi suka mutu yanzu, amma kaga don munafunci wai ya je da kare shi'a. To kuma kariyan da zai yi, ya yi Iraq tana da jiragen sama kamar guda 10, kila in tana da kamar wa'annan wanda ko tana da su ma, wato a ce suna wannan kudancin abin, an hana ta duk jirgin saman da ta tayar ko mai fuffuke ko mai saukan ungulu za su kaɓo shi. To amma su yanzu sun ya zuwa yanzu sun je da jiragen sama wajen 400. Ingila ta aika da 200 da yan kai, Faransa ta aika da 200 da yan kai, duk an jirgi ana jiran jirgin sama kamar guda 4 haka, in sun tashi za a kaɓo su. To mu wasu abin da suke nufi, abin da suke nufi shine su faɗa da wannan addini ta kowane janibi. To tare da wannan karin mantar da ku ne abin da nake ƙoƙarin in faɗi na cewa su maƙiya addini ne da suka dawo suka dinga ƙoƙarin su ga cewa sun assasa rigima tsakanin wato ainihin su mabiya addinin, su kira su da sunan naki domin su ya zama su sun bambanta ya junansu, bambanta ya junansu ɗin nan sai ya zamana ya zama su kuma tun ƙahon kafircin duniya, shi kuma yana da ƙarfi akan dukkan sassan biyu, saboda ƙoƙarin shi shine ƙarƙarin sa ya sa faɗa da sassan juna, ko da yake bai iya nasara wajen sawa ɗin ba. Wannan shi janyo ko lokacin kamar misali a lokacin da su mutane a wa'an suke ganin cewa to wannan shi Imam ɗin wani iri ne shi, har ma lokacin da a wasiyansa ya tabbatar da ina ne yake, don akwai waɗansu wanda tarihi yana nan bai fayyace ko su a ina suke ba, kamar Jamaluddin Afghani, wasu su ce shi shi'a ne, wasu su ce shi sunni ne. Har wani mu'tamar da wayar mun ya gabatar da faifa cewa wannan ya nuna shi Jamaluddin Afghani abin da ya dame shi kafin musulunci ne, shi yasa ma bayan da su ba a san ina a wani ɓangare yake ba, shi a musulunci kawai aka san shi kenan. To shi ma da a ce ba da ba don wasiyan Imam ba, kila da wannan zace zacen ya ci gaba.
Cewa kai, ko da yake da ya rubuta littafi, amma ayyukansa yana ta cewa abin nan, yana cewa kaza kaza. Saboda haka zace san da ake cewa shi ba shi a ba ne shi, to tana iya wasu mai ƙarfi, to wasiyansa ta bayyana inda yake. To an bin bakin ciki sai zama bayan da ya rasu kuma sai wasu suka ɗauki wasiyan wa'annan da dafa lokacin da yake da wannan suna sukan shi fa. Da yana rasuwa sai suka ɗauki wasiyan, yawwa imam ya ma ce kaza, yawwa imam ya ma ce kaza. Sai ya zama kuma da wasiyan kuma ake neman a tabbatar da irin shi da ya wasiyansa don haɗin kai, sai ya zama da wasiyan ake amfani wajen kawo rarrabuwan nan dai masu neman. Amma wayannan ban aiki ne na masu kawo rarraba, wanda yake su da wannan ne suke ta ƙoƙarin su ga cewa sai dai sun kawo rigingimu a tsakankanin al'umma ta shiyan mazhaba, ta yadda ainihin za su karasa dai su ci riba, ganin cewa musulmi na faɗan su da juna ne, ta ko ina za su iya bullowa. To akan wannan ne ainihin ya zama na dole wato mu fahimta, fahimtar mu kuma ya zama dole kan cewa ita harka ta musulunci harka ce fa ta musulunci tsintsansa, ba harka ce wadda ta yi ta'alluki da wani ɓangare na addini ta kora wani ba. Wannan irin akan wannan tun farkon ba mu jahilci abin da mu muke ba, cewa mu Islam, ai ana cewa ku shi'a ne, akwai wanda ana zargin ku shi'a ne, zargi ka ce zargi, to mun yi laifi kenan ko? Ka san idan aka ce ana zargin kai abin da kai laifi kenan ko ba ka ba? Laifi ne muka yi a ake zargin mu. Abin da muka sani mu musulmi ne, in ke ya zo je ka ce mana abin da ranka ya gada, je ka ga mana duk abin da ranka ya so. To sun ta ƙoƙarin har daidai dai kuma dai suka karata dai ba su sami nasara ba. Kuma kar ya zama na mu ma ya mu mun ba su wata yar kafa ta neman su sake kutso mana da waɗannan. Harka ta musulunci harka ta musulunci kuma za ta ɗauki duk abin da ke ma'anan Islam. Abin da ba za ta ɗauka a cikinta ba shine abin da ya fita daga da'iran Islam. In aka zo da wani abu aka ce shi wannan ba Islam ba ne, zai shigo cikin, dole a kore shi. Amma in an karɓe shi a matsayin Islam ne shi, to tare da shi muke. Idan mutum ya ce al misali wannan harka abin nan ba shi'a a ciki misali, to sai dai ya ce mana shi'a ba musulunci ba ne, to shi kenan sai a kore. In ko ya ce a shi'a musulunci ne, to da shi a ciki. Har ma kamar da wani ke cewa shi ma mai wai shi ma menene ma shi ya ce shi, to shi duka biyu ne ma gaba ɗaya ma dai kawai. Tunda in dai shi'a yana nufin goyon bayan gidan manzo Allah ne, to shi shi'a ne. In kuma suna yana nufin bin abin da manzo Allah ya zo shi ne, shi kuma sunni ne. To kuma da ma a bisa gaskiya ma ba wani musulmin da yake zai ce shi musulmi ne amma ba mai bin sunna ba, ko akwai? Kuma ba wani musulmin da yake shi musulmi ne amma kuma yana gaba da gidan manzo Allah. Wayannan sunan naki ne da mutane da kawai mutane suka kira a yajunan su, amma abin da Allah ya saukar mana da hujja akai shine ya aiko da manzo zuwa gare mu. Kuma mu ya kan fahimta ta wannan shine hadafin juyin musulunci na Iran. Akwai ba da jima wannan ba, lokacin da shi Ayatollah Khamenei magajin Imam Khomeini ya kafa wani majalis da yake ce aka kira Majma'a Taqribul Mazahib, wato ana neman a kawo kusanci tsakanin mazhabobi na musulunci gaba ɗaya, a kawo inda aka sami saɓani da inda aka yi ittifaki, a ga inda za a warware saɓanin da sauransu. Ba wai da nufin a rusa waɗansu mazhabobi ba, ko kuma a domin a fahimci juna, a fahimci, saboda kana iya zama kana da yanci hurriya na cewa in ka ga fassara wanda ya maka a ko'ina ka ɗauki abinka, ba tare da wani jumudi ka tsaya kankan kai sai abin da iyaye da kakanni ka gansu a kai shine ba. A inda kana abu na da hujja daga manzo Allah ya zo, shikenan ka ɗauki abinka kai. Dama manzo ne Allah ya aiko maka da shi, ka gani. Ba wani ne aka ce gashi shine, kuma ba a ce kuma maka wannan ka gan shi ne lali shi zai fassara maka addini ba, manzo ne da aka fa maka hujja kai. Saboda haka manufan wannan ba rusa mazhabobi ne ba, ba kuma wai mai da mazhabobi kwara ɗaya ne ko kuma tunkuɗa saura a ɗauki ɗaya ba. A'a, manufan wannan fahimtar mazhabobi ta yadda za a fahimci juna, ko da ma baka aikata abin da wani yake, ka san dalilin da yake, baka jahilci dalilin da yasa yake ba. Kar ka ga mutum yana ɗaga hannunsa uku ka ce a'a yana zagin abin, to ga abin da yake yana cewa Allahu akbar ne, kaga ka san abin da yake, kuma dai ba kana yi ba ne, kai ka san abin da shi yake, ko baka ba. To shine akan wannan har ma ya samo malamai guda 22 a sassa daban-daban na duniya suka kafa, ya kafa abin da yake Majalisul A'la li Majma'u Taqrib al-Madahib, wanda ya tsabo malamai abin nan guda 22 Daga sassa daban-daban na duniya, daga mazhabobi daban-daban aka sa a ciki. To ni abin da ya bani mamaki shine tafiya da wannan wace aka ce wani ma ina cikin 22 ɗin. Ranar har na ce a wani matsayi? Ai aka ce ai shikenan, ai kana ciki. Ne sun ce ya kuma waye ba da su? Suka ce ai fashi Ayatollah Khamenei ne yake kana ciki. Ni ban ɗauki kaina faqihi wanda yake har zan goga kafaɗa da malaman fiqh 21 na duniya ba, amma dai saboda bin umarni dole sai in halarci an ji aidin. Ka gani? Sannan kana kuma goyon bayan gidan Ahlul Baiti, wannan wani abu ne wanda yake wanda duk ya karanta tarihin musulunci zai ga cewa in musulmin da ke da imani duk yana da wannan. Shi ma akan wannan ne shi ma aka kafa wata majalisar kuma ita kuma abin nan wanda ake ce mata World Assembly of Ahlul Bait, Majma'ul Alami da Ahlul Bait, shi ma aka kafa wanda yake aka gayyato shi an duniya gaba ɗaya. To lokacin da ainihin na je taro Makka, haya na je haji taro, sai ya zama an yi taron wannan majma'a din, sai aka zo wai ni ma suna na ciki. Na ce ni din? Suka ce ai kai ma kana, wai ni ma yanzu in zo in ba gabatar da ma abin nan nawa magana. Ce to shikenan dai, har na ce waye sa ni? Sai aka ce ai shugaban wannan al'amarin shine ce kana ciki. Ce to mu je dai, mu je zuwa dai. Wannan mu abin da muka fahimta, iyakan fahimtar mu, manufan juyin musulunci na Iran shine tabbatar da addini a bayan ƙasa. Kuma iyan iyawansu tun da ya zama har a cikin gida, ya zama a cikin gidan Iran ba a sami rigingimu na mazhaba ba a inda su suka kafa abin, ba shi yiwuwa wani ya je ya ɗauko abin daga can ya zo nan ya zama sanadin rigima nan, ba shi yiwuwa. Na sa akwai lokaci wani na tafi Iran shekaru ko nawa da suka wuce, lokacin ana bikin shekara 6 da cikin revolution ne, yau yanzu shekara 14 ne ko shekara 7 kenan da suka wuce. Lokacin da na je sai muka je zaman majalisar shura, wannan majalisar kaman parliament din Iran. To sai suka yi gungu gungu haka, group group. Akwai group din harkokin ƙasashen waje, akwai group din mata, akwai group din sha'anin ilimin kimiyya, suna da kwamitoci na majalisa din. To akwai wani group kuma da aka ce su kuma group din Sunni ne, ana nufin sauran masu ziyara su je su yi interview da su. To shikenan sai mu je wannan group din mu tantance mu tambaye, mu je wannan, sai dai tafiya take, sai na je group aka ce wayannan su kuma Sunni ne da suke cikin majalisa din. To sai muka zazzauna a wurin, sai a wa'ansu da wa'ansu zo daga India, Pakistan, daga wa'ansu kashi daban-daban, sai suna ta tambaya ko nawa ne shi a ko nawa ne Sunni a cikin majalisa din. Sai suka ce mu Sunni mu kaza ne. Nawa ne minista a cikin ku? Suka ce nawa ne ana ba ku mukami kamar irin su suna ta tambaya irin wa'annan, ku nawa ne a cikin kaza. Sai can sai wani daga cikin su, wani mutumin ko ba abin nan mutumin bakurde ne dai cikin kurdawan Iran, sai daga hannu ce yana da magana. Sai ya ce tun da aka kafa majalisa ɗin nan ba mu taɓa zama a majalisar nan ya zama muna magana akan Shi'a da Sunna ba. Tun bayan da revolution ɗin nan ya kafu, an kafa shi da sunan addinin musulunci. Ba a taɓa raba mukami aka ce a ba shi a wancan mukamin ko a ba sunna wancan mukami ba. Ana la'akari da cancanta mutum ne. Hace bayan da misali kan sai ce kun gani ɗin nan injiniya ne ni, saboda haka ina kwamiti ɗin sha'anin fasaha a cikin wannan majalisa. Ba a sa ni domin ni Sunni ne ba, an sa ni saboda na san ilimin handasa ne. Saboda haka mu a wurin mu rigiman shi a Sunni bai taso ba, dan me wani zai zo daga waje dinga damu da shi? Kenan sai masu cewa ko nawa ne yan Sunni sai suka shiru. To wato su rigiman ba rigiman su bace, amma kuma sai ya zama wasu zo suna ce muku to ko nawa ne ana ba ku mukami kuwa, ana muku kaza kaza kaza. Kace ta mu ba ana kallon mu haka ba ne, mu a majalisa ce ta al'ummar musulmi kuma addini aka ba. Saboda haka muna ganin wato matsala ce wadda take ba matsalan su ba, wani kuma yana nema ya mai shi matsalan su. To mu a nan ko da lokaci akwai masu zuwa su dinga damun mu da irin wannan matsalan da mu ba matsalar mu bace, cewa wannan harka sai ta faɗi matsayinta, ta fahimta matsayinta akan al'amarin Shi'a, wai ita Shi'a ce ko ita ba Shi'a bace. Suna son ne wai ka ce Shi'a ce su ce oho to ba su a ciki, su ba ruwan su ba Shi'a ba. Suna so kuma in ka ce su ne su ce to don me ba kwa zagin suwa ne, wato ai faɗa da Shi'a. Abinda suke ɗayan biyun nan su suke so a faɗa musu. Sai mu ce musu to harka ce Islamiyya, In abin da duke ma'anar musulunci yana ciki. Su wannan amsan bai gamsar da su ba, sai dai mu ce wai ɗayan biyun nan ne don a yi faɗa da ɗaya. To akwai wani ma da ya zo sa na akwai yana ta yana ta wannan irin tambayoyin, wai sai dai a faɗi matsayi, sai a faɗi wani ce to wai kai me ya gama daren ka da wani, mu ba rigimu mu ba ne, mu bai taɓa tasowa a tsakankanin mu ba, don menene kai zai dame ka? A ai an yi yin shiru da ake yi ya janyo ana mai da wayansu suna zama shi'a, wayansu suna kaza kaza, in kuma aka ci gaba za a yi kaza kaza. An ce a to mu dai a yadda muka sani mu ba rigimu mu ba ne, bai taɓa zama rigimu ba, kuma insha Allah ba zai zama ba. Shikenan. Sai dai a nan sai mu kira ga ƴan uwa musulmi, ya kamata mu hatar kar ya zama a kalmomin da ke fitowa daga bakunan mu ko ayyukan da muke aikatawa daga gaɓoɓin mu ya zama mu ma mun ba da dama wajen irin waɗannan rigingimu, ko ba lura ba, har ya zama mun ƙarfafa su, sun ƙarfafa har ma mutane na waje su ga cewa aha, sun ga inda za su kurɗo. Don yalai kam su kudu lokaci suna ta kai rahoto ne, suna ganin cewa akwai baraka, akwai masu ra'ayi iri kaza, ya kamata a ƙarfafa su akan wannan ra'ayin don a samu a sami wannan irin abin. Tana yi wasu ɗan haddasa da wani abu, amma mutum yana yin abin sa fi sabilillahi da ikhlasi ne, ba a yi fitinan shi ba. A san fitina ba za mu ce samsam har abada ba za a taɓa zuwa da fitina a fitina wani ba. Tana yi wa za a zo da fitina a fitina wani, to amma ya zama dai wannan koda wani aka fitina, Allah dai sauke dai fitina dai kuma ta same shi, kuma san ya kwashe shi, kuma abin nan sai irin kamar wasu fatsas kuma sun cire shi a ruwa, to Allah ya sauke. To amma dai kar ya zama na sun fitini ita harkan, har ya zama harkan ne suka kwalfe, ko da yake kwalfe ba zai masu ba, don in dai mutum zai iya kwalfe teku, to eh mana in mutum yana da bokitin da zai kwalfe teku, to zai kawar da wannan addini. To wannan dama babban da dama saƙon da nake da kenan gare mu dangane da wannan al'amari a dunkule, kuma da sanin insha Allahu ga waɗanda abin ya shafa muna iya magana a warware. Ina fata an fahimci ni. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allahu akbar. Labbaik ya Zakzaky. Labbaik ya Zakzaky. Labbaik ya Zakzaky.
Akwai wani ɗan ƙarin magana wanda ke ya ɗan shiga min duhu ne. A cikin lokacin da ke magana akwai magana da ne kan cewa wani ya bani labarin suna ƙoƙarin yan iyawansu su ga sun aukar da fitina tsakanin yan uwa. To kuma akwai wata magana wanda na faɗa, wata magana da na faɗa juma'a wancan da kuma wannan juma'an da ta shige, kan cewa akwai wani shiri da suke yi wanda ke wannan ya wadatar ba sai na maimaita faɗin ba. Wani shiri da suke na auka ma yan uwa da cewa wai su mai tsine ne. To sannan kuma suna tsammanin in suka yi wannan za su karkashe na kashewa, dama akwai su da list ɗin mutanen za su kashe. To kuma har ma za su ma in gizo mutanen su shiga duk a haɗu tare sai a kakkame kafin ka ce kwabo sun kashe wanda suke so su kashe. To sai su ce mai tsine ne dai in bayani wanda yake cewa in su mashayi giya ne ba kowa ne mashayi ba. To har ma wai a yadda suka ce wanda yake shi wannan ban faɗa ba, sun ce za su kammala wannan aiki ne kafin su yi sauyin hannu tsakanin abin nan masu babbakon kaya da masu jajaye. To wato ma'ana kafin ƙarshen shekarar nan za su kammala, kafin wai a miƙa mulki za su kammala wannan aiki. To sai ko yare sai ga ainihin signal da aka aika daga headquarters su ta Lagos zuwa dukkanin jihohi da ƙananan hukumomi, ana ba da wannan sanarwar cewa you are urgently, zan karanta a taƙaice, you are to urgently reassess the Shiite phenomenon in your areas accordingly. Wato na tsallake paragraph din farko a fitutubarin Shiite activities report, wato akwai yan su yan suwan X, ko karanta muku duka ne? To wai Shiite X activities X report received from various sources reveal resurgence of the activities fundamentalist in the states X. You in order to be abstract in the development X.
Wannan akwai abin da yake nufi. To, full stop. Sai kuma aka ci gaba. You are to urgently reassess the Shiite phenomenon in your areas X. Accordingly X, each state and local government are to submit a preparation paper on the Shiite fundamentalist X, detailing inter alia strength and followership X, leadership X, spread X, external contact X, degree of intolerance X, of fundamentalism X, effects made of penetration and neutralization etc. Your report should reach mine latest Friday, 4th September 1992. Treat as urgent, please. Degree of priority, most urgent, please. Wannan abin da yake cewa shine a taƙaice an aika da wannan daga Iko zuwa dukkan hedkwatocin masu tsaro na ɓoye, 'yan sandan ɓoye na jihohi da ƙananan hukumomi. Ana bukatan wannan da gaggawa su kawo faifa rubutatta a kan sha'anin Shi'a, a ba da waɗannan bayanai: ƙarfin mabiya, jagoranci, wato a faɗi suwaye shugabannin Shi'a a wannan area, yaɗuwa, faɗi wato inda ta yaɗu da abin lungu-lungu da ta shiga, da kuma dangantaka da waje, da kuma daidai gwargwadon rashin abin nan me intolerance, rashin abin nan haƙuri da juna. Kaga sun suka riƙa kira cewa a haƙura ba bambancin addini nan, to da rashin yadda da ba bambancin addini, to kuma da kuma irin fanaticism ɗin su, wato irin zafin abin addini din haka, da kuma abin nan daidai gwargwadon yadda suka kukkutsa wurare daban-daban, da kuma yadda za a yi a watsa lamarinsu da sauransu dai. To maza maza a kawo. Kuma wannan rahoton ana buƙata ya isa Lagos kafin wato akalla dai 4 ga watan September, 4 ga watan September, wato ranar Juma'a mai zuwa nan. Kuma aka ce a yi abin da gaggawa, har ma aka ce yadda abin a ɗauke shi mai na gaggawan gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske, wato da gaggawa ake buƙata aika da rahotanni ɗin ana son duk a ba da bayanin Shi'a da wa'annan. Har nake cewa to followership da za su nuna cewa wato mutum nawa ne, kuma leadership za su ambaci sunayen shugabanni, sannan kuma yadda ya yaɗu za su faɗi inda shi suka shiga da kuma inda ainihin iyakan iyawansu, sannan kuma dangantakansu da waje, ban sani ba ko suna nufin ƙasan waje ne ko kuma yadda da wajen wannan local government ne da akan shigo, ko wajen wannan ƙauye, ko wanda wajen wannan jiha, sannan kuma da daidai gwargwadon rashin abin nan yardansu da zama da sauran addinai, kila su ce kai wayannan da strictly anti-Christian, kila su ce hakan, sannan kuma da sauransu da sauransu dai. To wannan yana da cikin wato wannan yana iya nuna cewa lallai da kila da gaggawa suna bukatan don su aiwatar da wannan shiri nasu wanda yake dama mun rigaya mun san abin da za su yi. Wannan dai wato wannan sanarwa an yada ta ne ranar Juma'an da ta wuce, wanda za a yi ta da gaggawa, wato kenan a aka kawo bayanai wanda ya nuna cewa in ma su wa'annan mutane in ku kuna bacci, to su fa ba bacci fa suke ba, su a shirye suke su bi ta nan, su bi ta nan, sai dai kuma dai duk lokacin da suka shirya Allah kan wargaza makaru ɗinsu. Abinda dai kawai za mu ce musu shine, in kuna neman ku ga extent yawan adadin wanda suke bin Shi'a, to ku rubuta duk musulmin da ke bayan ƙasa. Matukan yana shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi Shi'a ne. In yanzu shi'ancin shi bai bayyana ba, kwana-kwanan nan shi'ancin zai bai fito. Saboda haka kuna buƙatar duk ku samo takarda da za su rubuce muku duk al'ummar musulmi, sai kuna da aiki ƙato. Kuma inda aka kutsa an kutsa fa ina. Kuma kamar yadda nake faɗi, in mutum yana tsammanin yana da bokitin da zai kwalfa teku, to yana da makamin da zai rusa wani al'amari.
Alhamdulillah, waɗannan su ne nasihohi daga malam, kuma wannan shine zai kawo mu ƙarshen wannan ijtima namu. Amma kamin a tashi, da yake alhamdulillah malam ya albarkaci wannan taro namu, za mu buƙaci ya ƙara albarkatan, wato ya ƙara sa albarka ga wannan taro namu ta hanyar yi mana ainihin wato addu'a ta musamman insha Allah, don ya zama kenan cewa Allah maɗaukakin sarki ya shiga tsakaninmu Da muggan makiya kala-kala, nau'i-nau'i wanda ake da su, wanda gashi a yanzu malam ya tsinkayar da mu zuwa ga sashen nau'in makice-makice wanda ainihin wato suke mana. Saboda haka za mu buƙaci malam ya mana addu'a ta musamman domin ya kasance Allah Maɗaukakin sarki ya shiga tsakaninmu da maƙiyanmu, kuma ya zama kenan cewa al'umma musulmi da sauran wato da 'yan uwan musulmi, sawa'un waɗanda suke hannun azzalumai a cikin wannan al'umma da kuma sauran dai ainihin wato masu gwagwarmaya a sassa daban-daban na duniya, waɗanda ya zama kenan cewa suna hannun azzalumai, to ya kasance Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu sakina da sabati, kuma gabaki ɗayan mu Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana sakina da sabati. Duk wani abu wanda zai zama mana ainihin wato fitina ko illa, Allah Maɗaukakin sarki ya kasance ya kwashe wannan abin daga tsakaninmu, ya wargaza al'amarin wato makiya, kuma ya miƙa ko kuma ya jefa duk wani abu wanda zai iya kawo wato barazana ga haɗin musulmi, wato ya jefa wannan abin zuwa ga ainihin wato George Bush da shi da magoya bayansa. To insha Allah za mu yi addu'a, za mu saurari addu'a daga malam.
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. اللهم قم معنا، اللهم اطب بنا، اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وذرياتنا وأزواجنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إن هؤلاء يمكرون بنا فامكر بهم وأنت خير الماكرين، وابقع عنا عيون الكفرة الظلمة الطغاة الحسدة. اللهم صرف عنا هم من أدخل علي همه وامكر بمن يمكرنا إنك خير الماكرين. اللهم قم معنا، اللهم الطف بنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.